Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda sintiri kawai Dada take a cikin falonta cikin damuwa da bugun zuciya da take ji. Ta lalubo lambar Barista Al'amin, sai dai har ta ƙaraci birarinta bai ɗaga ba. Sai hakan ya kuma ɗaga mata hankali, abinka da uwa. Haka nan Dada take ji kamar autarta na a cikin matsala. Ji take kamar ta yi tsuntsuwa don zuwa inda Farin ɗin take. Zama ta yi tana kiran wayar Adda Batul, ita ɗin ma dai wayarta ba ta shiga. Haƙura ta yi tare da miƙa wa Allah kukanta a kan ya kare mata ɗiyarta a duk inda take da kuma halin da take ciki. Haka nan Barista Benja ya dinga jin wata faɗuwar gaba. Zumbur ya miƙe kamar wanda aka yi wa allura. Bai saurari kowa ba ya fito daga ofis ɗinsa ba tare da ya saurari Adebayo ba, ya faɗa mota tare da figarta da wani azabar gudu. Su Nala ba su jima da fita ba Farin ta farka, sai ta yi tunanin ko suna can falo ko ɓangaren mom ɗinsu. Don haka ta tashi ta shiga bathroom, ba ta wani daɗe ba ta fito jikinta ɗaure da ƙaramin towel. Sai kuma wani ƙaramin a hannunta. Tana goge gashinta da fuskarta. Cikin sanda James yake shigowa cikin falon, ya sa hannunsa kenan zai buɗe ɗakin da Farin take. Ya ji ƙarar buɗe gate. Cikin wani irin tashin hankali ya nema wa kansa wajen ɓuya. Don kuwa tabbas wannan sautin ƙarar motar Barista Benja ne. Da sauri ya samar wa kansa maɓoya. Falon ya dinga bi da kallo cike da nazari kafin ya taka a hankali ya isa ƙofar ɗakin su Nala. Murɗawa ya yi tare da sa kansa kai tsaye daidai lokacin da Farin ta zame towel ɗin da ke jikinta za ta shafa mai. Wata razananniyar ƙara ta saki, cikin ruɗu ta shiga kare jikinta, duk da cewa ta fahimci wanda ya shigo ɗakin, amma hakan bai sa ta bar kururuwar da take yi ba. Harara ya wulla mata tamkar idanunsa za su faɗo, ba ta kula shi ba ta fara ƙoƙarin janyo towel ɗin da ta yasar a ƙasa. Sai da ta ɗaura shi sannan ta ɗago cikin jin haushinsa da wulla masa harara ta ce, "Allah sai na gaya ka da Yadikko." Ta faɗa gami da murguɗa ƙaramin bakinta tana juya masa baya. A hankali ya shiga takawa zuwa inda take, juyowa ta yi da sauri tare da haɗe hannayenta tana cewa, "Don Allah ka yi haƙuri, ni kam ba 'yar iska ba ce. Dada ta ce min babu kyau." Cikin ƙunƙuni ta ƙarasa maganar tana jin takaici a ranta, duk da cewa ba wani ganinta ya yi sosai ba. Tambayar ta ya shiga yi, "Ina su Nala?" Farin ta ce, "Ni ma ban gan su ba tun da na tashi, ina ga suna ɓangaren mom. Tun da baka gan su a falo ba." Juyawa ya fita ba tare da ya ce komai ba. Guri-guri ya shiga dubawa na gidan, ganin gidan ya yi tsit ya sa shi komawa gurin mai gadi don tambayarsa. Da wannan damar James ya yi amfani ya fita, mai gadi ya tabbatar masa da cewa babu kowa a gidan, duk sun fita. Ransa ba ƙaramin ɓaci ya yi ba. Zama ya yi a falon yana ci gaba da nazarin falon da al'amarin gaba ɗaya. Tabbas akwai abin da aka so yi, zuwan shi ne ya fitar da Farin. Shirin waye to? Ya tambayi kanshi cike da zurfafa tunani. Tashi ya yi ya koma ɗakin su Nala, a nan ya tarar da Farin ɗin har ta saka kayanta ta fito cas da ita kamar wata furanya. Ɗan kawar da kanshi ya yi daga kallonta yana ƙoƙarin basar da abin da yake taso masa. Tunanin kiran su Nala ne ya zo masa, don haka kai tsaye ya shiga danna musu kira. Nala ce ta ɗaga, cikin rawar baki ta ce ya. Katse ta ya yi cikin kakkausar murya ya ce, "Na ba ku mintuna 10, duk inda kuke ku dawo gida." Daga haka ya katse wayar. Zaro manyan idanunta ta yi tana cewa, "Wai dama ba sa nan? Dama ni kaɗai ce a gidan? Wayyo ni Maryam, ni ɗaya a wannan ƙaton gidan?" Ta faɗa tana saɗaɗowa jikin shi kamar har yanzu ita ɗayan ce. "Sakar ni, ni ba ɗan iska ba ne." Ya faɗa a hankali yana kallon dogo kuma baƙin gashin kanta da yake ta ƙyalli da tashin ƙamshi. Tura baki ta yi kana ta ce, "Ni ma ai ba ita ba ce, kawai ka maida ni gurin dadana." Ta faɗa cike da kewa da soyayyar mahaifiyarta. Idanunta har sun fara zub da ƙwalla don da gasken kewar take ji kamar me. Ɗora hannun shi ya saman kanta, "Zan kai ki gurin Dada amma ba yanzun ba. Sai an kashe ni. Sai an kashe ni kenan za ka kai mata gawata?"
Farin ta faɗa cike da jin ɗaci can ƙasan maƙoshinta. Lumshe idanunsa ya yi tare da ɗan fesar da numfashi, ta ci gaba da cewa, wallahi gidan nan naku kashe ni ake son yi. Shi ma gidan naku kashe ki ake son yi. Ya faɗa yana janye ta daga jikinsa, ba ta da abin cewa, dole ta ja bakinta ta yi shiru. A tsorace Khadija ke duban Nala da ta yi tsuru-tsuru, miyau ma da ƙyar take iya haɗiye shi. Ta ce, "Bros ne ko?" Ɗaga mata kai ta yi tana duban Ferin da ta yi kamar ba ta ji abin da yake faruwa ba. Don Allah ki maida mu gida cikin mintuna 10, idan ba haka ba kin san ke ma abin sai ya shafe ki. Fiye ma da mu, tunda ke ce kika jawo mu. Bata ce musu komai ba, ta juya tana fatan dai a ce komai ya kammala. Wunin yau ɗin gaba ɗaya Abbu ya yi shi ne cikin fargaba da tarin damuwa, da ƙyar ya samu ya yakice. Ya je ya samu Malam Sabo, limamin masallacin Juma'a. Ya sanar da shi damuwarshi da kuma abin da yake so a yi masa. Duban shi Malam Sabo ya yi cike da nazari, kana ya ce, yanzu Yusuf, kana ganin hakan abu ne mai kyau? A yi aurenka ba tare da sanin mahaifiyarka ko matarka ba? Tabbas wannan abun da ka ɗauko ba na tunanin zai haifar maka da ɗa mai ido. Domin kuwa akwai kuskure a cikin yin hakan. Amma fa shawara ce nake ba ka. Cikin damuwa Abu ya ɗago da kansa ya dubi Malam Sabo, kana ya ce, ni ma na san da haka. To amma barin auren babban haɗari ne ga mahaifiyata. Zan yi hakan ne kawai don kuɓutar da mahaifiyata daga tarkon da take shirin shiga. Numfashi Malam ya fesar tare da cewa, ba zan tilasta ka faɗa min abin da yake sirrinka ba. Don haka zan yi maka yadda kake so. Allah ya kai mu Juma'ar. Amin, Abbu ya faɗa cikin sanyin jiki da tarin damuwa. Yana barin gurin malam gida ya koma saboda yadda yake jin rashin ƙwari a jikinsa. Malam na shirin shigewa gidansa ya ji an tsaida shi da cewa, barka dai akramakallahu. Juyowa ya yi yana amsawa tare da miƙa wa mutumin hannu duk da cewa bai san shi ba. Ɗan gyara tsayuwarsa ya yi kana ya ce, na san baka san ni ba, amma ina son za mu yi magana ni da kai. To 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 to, babu matsala. Allah dai ya sa lafiya. Malam ya faɗa yana gyara tabarmar da suka zauna da Abbu, kana ya ce, bismillah, zauna. Zama mutumin ya tare da ciro ID ɗin shi ya nuna wa malam, kana ya ɗora da cewa, ba komai nake buƙata a gurinka ba illa haɗin kai don taimakon bayin Allah da suke cikin matsala. Ɗan numfasawa malam ya tare da cewa, tabbas ni ma na fahimci cewa akwai shiri a cikin wannan aure da Yusuf yake shirin yi. Kuma na fahimci cewa kamar dole aka yi masa. To amma yanzu ni wace irin gudunmawa kake tunanin zan iya ba ku? Ya tambayi lauya. Jinjina kai lauyan ya yi tare da cewa, abin da muke buƙata daga gare ka shi ne, muna son gayyatar ka a kotu idan da buƙatar hakan. Abu na biyu kuma, duk rintsi kar ka yadda ka ɗaura auren nan. Duk da cewa mun nemi ruguza auren ta wata hanyar, amma ba za mu tsaya iya haka ba. Saboda za ta iya sawa su nemi wani malamin a lokacin da muka sakankance. Shi ya sa muke so ka zauna a matsayinka na maɗaurin auren, don kar hakan ya ba su damar neman wata hanyar. Ko da za ka ji shiru a ranar Nadiya ba ta zo ba, kar ka damu, ka sa a ranka shirinmu na farko ya yi. Hannu malam ya ba shi suka yi masa musabaha yana cewa, insha Allahu in dai kuka buƙace ni a kotu zan halarta. Kuma zan yi iya yina don ganin ban ba su damar wannan aure ba. Na gode malam. Cewar barista kenan da yake ƙoƙarin saka takalmin shi. Sai da malam ya ga tafiyar barista kana shi ma ya shiga gida. Tun da Abu ya shigo falon, Yadikko ke bin sa da wani irin kallo kamar na tuhuma. Dadi ma kallon nasa yake, sai dai bai yi tsauri kamar na Yadikko ba. Cikin karaya da mutuwar jiki ya zauna a gefen daɗin sama tare da yi musu sannu da gida. Dadi ne ya ce, ya na ganka da wuri kamar ma baka je ofis ba? Ɗan shafa kanshi ya yi zuwa fuskar shi, kana cikin kasa duban fuskokin da suke da girma da ƙima a idanunsa. Ya ce, na ɗan je wani guri ne. Gwaggo Kulsum ta ce, ayya, to sannu da zuwa. A sace ya kai dubansa kan Yadikko, sai ya ga har yanzu idanunta na kansa. Kasa daurewa ya yi ya ɗago cikin maraice murya ya ce, Yadikko, na yi laifi ne? Kawar da kanta ta yi tana cewa, babu abin da ka yi Yusufa. Ci gaba ya yi da nacewa kallonta saboda Yadikkon ba ta ba su tarbiyyar ƙarya ba. Shi ya sa idan suka yi take saurin gano su tun suna yara. Har abin ya zo kan jikokinta. Shi ya sa ta yi matuƙar amincewa da Farin saboda yarinyar sam ba ta iya ƙarya ba. Ko da ta yi kuwa don fidda kai, Sai ta gano ta. Shi ya sa yanzu ta yi saurin gano Abbu, tabbas akwai abin da yake ɓoye mata shi. Barin falon ya yi gudun kar Yadikko ta tsare shi da idanu ta gano halin da yake ciki. Cike da damuwa Yaya Muhammad ya dubi Adda Batul da ya tako takanas zuwa gidanta. Ya ce, "Batul, don Allah ina Auta take? Wallahi kawai haƙuri nake ina ɓoye damuwata, amma ina cikin matuƙar kewar Auta. Duk abin da ta yi hakan bai sa na ga baƙinta ba. Na san ke kaɗai ce za ki gayan gaskiya a kan inda take da kuma lafiyarta." Cikin basarwa Adda Batul ta ce, "Kamar dai ni ɗin kenan. Yadikko babu wanda ta yarda da shi in dai a kan Farin ne. Kowa mugu ne a kan Farin. Gani take yi hatta da mu ‘'yan uwanta za a iya haɗa baki da mu a cutar mata da jika. Ita da Dada ba su amince da kowa ba. Tun ina bi ina magiya har na haƙura." Yaya Muhammad ya ce, "Amma Batul, kina ganin duk yadda muke jin zafin Auta za mu iya cutar da ita?" Girgiza kai ta yi kana ta ce, "Kuskuren da muka aikata a kan Farin shi ya ja mana. Mun kasa fahimtar yarinyar da ba ta san komai ba. Mun zarge ta a kan abin da ba mu da tabbacinsa. Mun juya mata baya a kan haƙƙinta da gwagwarmayar da take yi duk a kan ahalinta. Ko ni yanzu ba na ganin laifin Dadan da Yadikko a kan abin da suka yi, don haƙiƙa sun fi mu gaskiya a kan wannan lamarin." Ta ƙarasa maganar tare da fashewa da kukan kewar ‘'yar uwarta da tausayin mahaifiyarsu da Yadikko, waɗanda suka fi kowa shiga kewa da damuwar rashin Farin a kusa da su. Shiru ya yi yana jujjuya maganganun Adda Batul yana saka su a sikeli, yana kuma daɗa jin damuwar da kewar ƙanwar tasu. Kamar yadda take a gurin Yaya Muhammad haka abin yake gun sauran ‘'yan uwan nata. Haka yake a gurin sauran ‘'yan uwan nata maza. Kamar ma abokin faɗanta ya ji, wato Muhsin. Duk abin da yake yi dauriya yake, amma tabbas kewar Farin ta fara neman shafar harkokinsa da walwalarsa. Kowa na son yi wa Yadikko magana amma shakkarta suke ji don babu fuska. Shi ya sa kaf ɗinsu suke zaune a gidan duk da cewa sun gama karatunsu. Shi ma Yaya na Kano yanzu akai-akai yake zuwa kuma sai su yi zaune a sashen Yadikko, ko da za su ji wata magana a kan Farin ɗin. Amma ko da suɓutar baki Yadikko da Dada ba su taɓa yin maganarta a gabansu ba, don tsaf sun fahimci inda kowannensu ya dosa. Su Nala suna shigowa da Barista Al'amin suka yi tozali saboda a facing ɗin ƙofar falon ya zauna. Yana yi yana duba agogon da ke ɗaure a hannunsa. Fuskar nan tasa a haɗe kamar me. A ɗarare suka shigo falon, kowacce jikinta har rawar tsoro yake. Sumsum za su shige suka ji dakakkiyar muryarsa mai razana mai laifi. Ya ce, "Daga ina kuke?" Da sauri duk suka waiwayo tare da ɗora idanunsu kan Ferin da ta yi tsaye tana kallonsa kamar za ta cinye sa. Sanin halinsa da suka yi ne ya sa Nala ta yi saurin ba shi amsa da cewa, "Sis Ferry ce ta ce mu raka ta, kuma wallahi mun ce ba za mu ba amma ta tilasta mu." Cewar Kara kenan da ta ɗora da bayanin Nala, hannu kawai ya kaɗa musu. Ai ko da sauri suka afka ɗaki, har bangazar juna suke. Tashi ya yi hannunsa zube cikin aljihun coat ɗinsa ya fara wannan takun nasa mai cike da ƙasaita. Sai da ya je gab da ƙofar fita kana ya juyo, ya yi wa Ferin wani shegen kallo wanda ya sa cikinta murɗawa. Yawun bakinta ya yi wani irin kauri, daga haka ya sa kai ya fice. Da gudu ta nufi ɗakin Mama, sai kuma ta tarar Maman ba ta dawo ba. Wayar James ta shiga nema don tana buƙatar jin yadda ta kaya. Yana ɗagawa ta fara tambayarsa, "James, ya ake ciki? Ka yi abin da ya kamata kuwa?" "Ina fa? Ke wannan yarinyar fa sai mun yi mata da gaske. Na fahimci kamar mutanen nan da take tare da su su ne mata aikin ganin maƙiyinta har yankinsa. Idan ba haka ba me yasa take tsallake duk wani tarko da muka ɗana mata?" Numfashi Ferin ta ja mai tsananin zafi da huci kana ta ce, "Bari ka dawo gidan za mu yi magana." Katse wayar ta yi tana mai cizon yatsa kafin ta koma ɗakin Mama, zuciyarta cike fal da tsanar Farin. Zagaye suke da shi kamar zobe, kansa sunkuye, kai da ganinsa ka san yana cikin baƙin ciki mai cin zuciya. Ɗago kansa ya yi, fuskar nan tasa kamar ko da yaushe har ma ta fi ta kullum. Cikin kakkausar murya ya ce, "Ba zai taɓa yiwuwa ba, dole ne na ɗauki fansa. Me yasa ba na samun nasara a kansa? Me yasa duk sanda nake gab da cimma nasara a kansa sai abin ya kuɓuce min?" Wani zazzafan huci ya fesar, idanun nan nasa kamar jan gauta.
Ɗaya daga cikin yaransa ne ya yi gyaran murya alamun yana da magana. Jinjina masa kai ya yi kawai yana mai tsare shi da idanunsa da suka zama abin tsoro. Sunkuyar da kansa yaron nasa ya yi kana ya ce, "Oga, ni a ganina mu sace wannan yarinyar saboda na fahimci cewa ita ce rauninsa. Idan muka sace ta da kansa zai kawo mana kansa. Ka ga sai kawai mu kashe su gaba ɗaya." Da sauri ya miƙe tsaye kana ya ce, "Na amince da wannan shawarar taka, har ma da tukuici domin shawararka ta yi kyau." Gaba ɗaya sauran yaran nasa suka saka tafi sai da suka natsu. Kana ya ce, "Daga yau zuwa koyaushe za mu iya ɗauke ta da zarar mun samu dama. Kowa ya zama cikin shiri da kiyayewa. Don kun riga da kun san ko waye shi ɗin." "Yes oga." Suka haɗa baki gurin faɗa da ƙwarin gwiwarsu yau ya fita daga gurin. Turus Yadikko ta yi daga bakin ƙofar ɗakinta tana bin jikokin nata da kallo. Ko kuma lafiya kuka zo kuka cika min guri kamar masu ɗaukar karatu? Yaya Sha'aban ne ya fara magana da cewa, "To yau muka saba zuwa, ko ganinmu ne ba kya buƙatar yi?" Ƙarasowa ta yi tana cewa, "Ai dama ban ce ina son ganin ku ba, don haka sai ku tashi ku bani guri malamai." Ta faɗa tana zama a kujerarta da ta saba zama. Yaya Muhammad ya ɗan zunguri Sha'aban kar ya ɓaro musu aiki. Su da suka zo neman sulhu. Kana ya kalli Yadikko ya ce, "Don Allah Yadikko, ki taimaka ki sanar da mu inda autar Dada take. Wallahi muna jin matuƙar kewarta da tausayinta." Buɗe baki Yadikko ta yi tana kallon su kafin kuma ta taɓe bakin tana cewa, "To ina ruwana? Ai ni ba ni da wani laifi. Yarinya ce kun nuna ba kwa buƙatar ta daga ku har ubanku. Shi ya sa na kai ta inda ake buƙatar ta kuma ake son ta da tausayinta. Don Allah Yadikko ki yi haƙuri." Cewar Muhsin da ya fi kowa jigata. Kallon uku saura ta yi masa kana ta ce, "To sai ku tafi gidan mahaukata ku neme ta a can. Tunda kun san matsafa sun haukata ta tun da daɗewa." Daga haka ta miƙe ta bar su a nan sake da baki. Kuka Muhsin ya saka ya tashi ya fita daga falon. Su ma ragowar cikin sanyin jiki suka fita kamar za su yi kukan. Cike da ɗoki mama ta shigo gidan. Yadda ta ji gidan ya shiru sai hakan ya kuma ba ta tabbacin cewa sun yi nasara a wannan karon. Ɗakinta ta nufa kai tsaye, turus ta yi cike da mamaki da fargaba take duban Ferin saboda yadda ta zama kamar wata zararriya. Ta yi biji-biji da komai, ga dukkan alamu dai ba ta cikin natsuwarta. Ƙarasowa ta yi ta zauna a gefen Feri ɗin tare da cewa, "Feri, lafiya me ya faru? Na ɗauka zan dawo na tarar da ke kina shagalin murnar samun nasara a kan maƙiyarmu, sai kuma na dawo na gan ki cikin wannan yanayin da ke nuna cewar ramin bai afka da ita ba kamar yadda muka buƙata." Ɗago kanta ta yi ta dubi maman kana ta ce, "Mama, ba mu yi nasara ba saboda dawowar my barrister. Da a ce bai dawo ba to tabbas wannan ranar tamu ce. Amma duk da haka za mu tafi ga option na biyu." Tagumi kawai mama ta zuba tana jin zuciyarta tana kuma cika. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.